Farkon makon nan ne Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakan Birtaniya. A duk shekara, 'yan Najeriya a ciki da wajen ƙasar na gudanar da bukukuwa domin murnar wannan rana. To sai dai a wannan karan bikin na bana bai yi armashi ba, inda wasu ke cewar halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki ba abin a yi biki ba ne. Wasu kuma na cewar ai ko da goma ta lalace wai tafi biyar albarka. To wannan batu ne shirin Gaskiyar Magana na yau zai tattauna a kai, kuma mun gayyato muku Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Najeriya. Kazalika akwai Comrade Anas Bala, matashi ɗan kishin Najeriya wanda zai kasance da mu nan ba da jimawa ba. Farfesa, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Na barka ka dai, sannu da aiki.
Yawa, sannunmu. Farfesa, Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Shin ya za a bayyana rayuwar 'yan Najeriya gabanin wannan samun 'yancin kai da ƙasar ta yi?
Na. To, a wancan lokaci dai kafin a samun 'yancin kai, a mahalin rayuwar jama'a duk da babu arziki da yawa kamar irin yanzu, mutane suna wato sun fi ƙarfin bukatunsu. Sai dai kawai da yake a ƙarƙashin mulkin mallaka ne, to kuma ba su da cikakken 'yanci da walwala yanda za a ce su 'yan ƙasa ne kuma za su iya yin duk abin da suke so na 'yanci. Misali batun faɗar ra'ayi, misali faɗin su shiga harkokin gwamnati a dama da su, duk wannan an samu bambance-bambance. Amma ta wajen kamar yadda na ce halin rayuwa, a gaskiya ba a kuka da wannan ɗin domin komin ƙanƙanta abin da mutum yake da shi zai iya wadata shi. Sannan kuma ga sauran al'umma suna ɗaukan nauyin jama'a. Uwa uba ga batun gaskiya da riƙon amana da tallafin juna. Don haka shi sa da wuya ka ga cewa mutum duk talaucinsa ya kasa samun abin da zai rufe asirinsa.
Farfesa, za a iya cewa gwamma jiya da yau kenan?
Na'am, idan aka kalle shi ta wancan fuska ta halin rayuwa, a gaskiya gwamma jiya da yau, domin misali ko da bayan da aka samu mulkin kai har izuwa wajen 1980 kuma zuwa ƙarshe-ƙarshen ko farko-farkon 1990, za ki ga ba wani abu ne mutane suke samu ba. Misali mai ma'aikaci, ba na manta a lokacin muna ƙananan ma'aikata duk albashin mutum bai fi naira 300 ba da 48. Amma wannan ya isa ya riƙe iyalinsa tsawon wata har wani watan ya zo ya shiga bai shiga halin da ake a ciki ba. Amma yanzu duba duk na farko dai babu kuɗin, sannan abubuwan da mutane suke samu ba zai wadatar da su ba, har ta kai ga ana magana yanzu cewa kashi 70% na 'yan Najeriya ko kuma duk cikin mutum 10 mutum 7 suna fama da matsanancin yunwa da talauci. Da haka kin ga dole a ce jiya ta wannan fuskar ta fi yau.
To Farfesa, matasa a Najeriya waɗanda su ne a kan gaba wajen gudanar da bukukuwa a murnar samun 'yancin kan Najeriya. A bana bikin sam sun ce bai yi armashi ba, ko a ce bai yi armashi ba saboda ba su fito kwansu da kwarkwata ba kamar yadda suka saba. Suna cewa wai halin da Najeriya ta tsinci kanta ba abin a yi murna ba ne. Me za ka iya cewa akan haka?
To a gaskiya da wannan za mu iya murna ta wani fuska cewa har yanzu mu gode wa Allah mu ƙasa ce 'yantacciya. In mutum kuma yana so ya gwada wannan sai ya kwatanta mu halin da muke da misali kamar Falasɗinu, mun ga irin halin da suke ciki saboda ba ƙasa ce mai 'yanci ba. To amma wajen halin kyautata rayuwar jama'a gaskiya babu abun da za a fito a yi murna da shi.
Dalili kuwa kamar yadda na faɗa shine irin yadda mutane suke fama da yunwa da talauci, da haka ana ta kai ba a ta kaya. Ba yadda za a yi matasa su iya fitowa a wannan abun da shauƙi, sannan kuma ga rashin aikin yi shi ma ya yi katutu. Uwa uba kuma ga batun da su kansu matasan suke ganin cewa su da suke ta ƙoƙarin su yi haka, shugabanni da manya su ba hakan ba ne, su kawai suna ganin maimakon su yi abin da za su farfaɗo da halin rayuwar jama'a da kyautata ƙasar, ba su ba ta wannan suke ba, ta kansu suke. Sannan ga matsalar tsaro. Duk wa'annan su ne suka sa a gaskiya abun ya yi rashin armashi ba kamar yadda yake a baya ba.
Haka, Farfesa, a matsayinka na masanin siyasa, shin a ina aka kwana ne a game da batun gina ƙasa da har 'yan Najeriya suke ganin cewa ai gwamma wancan lokacin da ba su da 'yanci da yanzu?
A'a, ni dai ba zan ce gwamma wancan lokaci da ba mu da 'yanci ba.
Wasu 'yan Najeriya ke faɗin haka, Farfesa.
Domin na'am, na sani, abin da nake son ce wannan kaman kuskuren fahimta ne. Domin mutum ba zai san muhimmancin abu ba sai lokacin da ya rasa shi. A misali, batun da ake na 'yanci, duk da halin da muke ciki na taɓarɓarewar halin rayuwa da kuma batun talaucin nan da muke magana da batun yunwa da batun rashin aikin yi da batun rashin tsaro, amma ba za mu iya kwatanta kanmu da yanzu misalin da na bayar kamar ƙasar Falasɗinu ba, inda ma mutum ba shi da wata walwala ko misƙala zarratin, sannan kuma ba shi da wani 'yanci. Hatta wannan magana mutane suke da ita su ce gwamma jiya da yau, in a lokacin da ake ƙarƙashin mulkin mallaka ne ba za a bar ma mutum ya yi wannan batu ba. Kuma sannan a ƙarƙashin mulkin mallaka ne fa bambancin mutum da a ce bawa shine ba za a zo a kama shi a sai da shi ba, amma duk abin da za a wa bawa haka za a wa mutumin da yake ƙarƙashin mulkin mallaka. In ka ga ba a mishi ba, to bai ci karo da hukumomi ba ko wanda suke abu. Idan ka duba kuma yanzu kamar misali lokacin da Afirka ta Kudu kafin ta samu mulkin kanta, ai ka ga tsarin na wariya ne, shi kuma wani irin nau'i ne na mulkin mallaka ɗin wanda ƙasarka ne kana kallo kana ji akwai guraren da ba za ka shiga ba. A wani gurin ma karen baturen ma ya fi ka martaba. Haka kuma ko a Falasɗinu yanzu ko da karen ɗan Ba'isra'ile ne ya fi ɗan Falasɗinu zaman martaba a gurinsa. To amma kaga idan mutum ya ɗauki irin wannan, gaskiya ba zai yi shauƙi ba ya ce wai gwanda wancan. Jiyan ni da nake faɗa a ce dai bayan mulkin mallaka, wato lokacin da muka samu 'yancin kanmu daga 1960 har izuwa 1990, ta fi yau halin da muke yi a ciki, duk da babu ɗimbin kuɗi a hannu, amma dai halin rayuwa ya fi sauƙi kuma babu irin wannan fitintunu da matsaloli da muke da shi. Da haka ta wannan in dai wannan ake magana jiyar daga wannan 1960 ɗin zuwa da 90, shekaru kamar 30, eh gwanda wannan lokaci da a yanzu. Amma a ce gwanda lokacin mulkin mallaka, gaskiya mutane don ba su san ba.
Ta 'yancin faɗan albarkacin baki, Farfesa, wasu na ganin cewa duk da cewa Najeriya ƙasa ce da ake mulkin dimokuraɗiyya, amma 'yancin faɗin albarkacin baki har yanzu akwai saura a wannan ɓangaren.
Ƙwarai da gaske haka ne, a wannan kuma yana cikin zaluncin shugabanci da muke da shi da kuma irin rashin shugabanci na adalci da muke da shi. Ai abin da ya sa hakan take faruwa shine cewa shugabannin su suna abu ne kaman wato shugabannin mulkin soja ba na demokaradiyya ba. Kuma abin da ya sa suke yi shine akwai wasu abubuwa da suka ɗauka suka ƙaga wa jama'a wanda ya sa suke iya miƙe ƙafarsu kuma su daƙile wannan 'yanci. Misali, yunwan nan da muke faɗa da fatarar nan da muke faɗa Da jahilci da ake faɗa da shi da kuma zalunci na shugabanni, shi yasa duk shi talakan 'yan ƙasar ba su da ta bakin faɗa. Domin idan ma ka zo za ka yi, mutum yana ta bakin abin da zai ci yau kullum, kana magana kai ne masara, kai ne shinkafa, ina har ma mutum yake da 'yancin da zai iya fitowa, domin hankalin shi duk yana can. Sannan kuma ana ta ɓarawo a yi ta mabi sawu. Duk da wannan danne-dannen da zaluncin da ake wa jama'a, mu ma kuma akwai dalilin da ya sa ba mu da wannan 'yanci. Na farko dai ba mu fahimci mu kanmu a matsayin 'yan ƙasa muke ba. Tsiraru mutane wa'ansu su ne suke iya abu, ko su ma sun ɗauka faɗan 'yanci shine ka fito ka ci zarafin wani, ba shi ne ba. Ka san kai kanka ɗan ƙasa ne kuma kana da hakki na matsayinka na ɗan ƙasa, kuma ka san idan an karya maka wannan hakkin ka san yaya za ka bi ka karɓo kanka kan wannan hakki. To amma idan muka sa hannu muka zare muka ce mu ko in kula, to shi sa za a mana wannan haka. Kuma na biyu shine idan muka zo damar da ya kamata mu zaɓi mutanen da za su mana aiki, sai duk mu sarai da wannan 'yancin mu je a ba mu ɗan wani abu kaɗan, mu zo mu zaɓi mutanen da ba su da kishin mu, ba su da kishin ƙasa. Da haka mu ma muna da namu laifin, domin mu muke zaɓo wa kanmu irin wa'annan mutanen wanda suka yi, kuma mun yi kamar ciniki ne da su, sun ba mu wani abu mun siya, shi sa mun karɓa kai kamar su sun siyar mana, shi sa ba mu ta bakin faɗa a cikin al'amarin.
Haka Farfesa, duba da yadda ake ganin matasa suna ƙara ganin cewa ba su da makoma a ƙasar nan, ta ina za a iya tallafa wa rayuwarsu a samu su fito daga wannan hali da suke ciki?
To, tallafawa akwai, amma babban mafita shine sai su kansu matasan sun tashi sun jajirce, su tsaya da ƙafarsu, kuma su tsaya su shiga cikin harkokin nan na ƙasa, kuma su dage. In ma ba za su zaɓi 'yan junansu ba, to ko da wa'anda za su zaɓa su zamanto mutane ne wanda suka san za su biya bukatunsu. Yanzu misali, duk irin zaluncin da muke gani a Najeriya da kuma irin danniyar da muke gani da talaucin da muke fama da shi da abubuwa, ai duba maƙociyarmu ta ɗan nesa kaɗan, Senegal, da matasan suka haɗa kansu suka tsaya suka zaɓi nasu, ai kin ga yanzu su suka ɗauko wa kansu kitse daga wuta. To mu ma matasanmu in ba hakan suka yi ba, ba tsayawa suka yi ba su dage, to za a ta cewa in sun tsaya ne a matsayin sai dai a ba su, ba wanda zai ba su. Kuma sun kasa fahimta cewa ita fa demokaradiyya tsari ne na jama'a, na yawan jama'a, wanda ya fi yawan jama'a shi zai iya kafa gwamnati. Yanzu matasa in ka duba ko ƙididdiga da kafin a zaɓen 2023 ɗin nan, abin da hukumar zaɓe ta fito da shi ta nuna cewa daga 'yan shekaru 19 zuwa 44, wanda duk yawanci su ne da za a ce matasan da kuma matasa na ƙarshe-ƙarshe a ciki, su ne fa wajen kashi 75 na masu zaɓe wanda suka rijistar ƙuri'a. To in kana da kashi 75 na ƙuri'a, yaya za ka tsaya ma sai an juya ka?
Suke da dama.
Su suke da dama, kuma idan an hana ku shiga wata jam'iyya an sa kuɗi an yi abu, ku shiga wata ƙarama wacce za ku je ku anshe ta, ku tsaida naku, ku ga kun fito kun zaɓe shi kwai da kwarkwata. Amma muddin za ku matasa za su tsaya cewa kullum sai an ba su dama, ba wanda zai baka dama. Yanzu misali, da a ce lokacin da ake gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya, shugabanninmu na wancan lokaci dama suka ci cewa a ba su, a ba su, to da har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka. Amma da suka dage suka ce za su karɓo, kuma suka tsaya ɗin sun iya karɓa. Da haka matasan su ma kar su tsaya da batun dama, su batun ƙwatuwa. Da matasa da mata duk kuskuren da suke da shi kenan a siyasar Najeriya. Hatta mata suna ganin sai dai a ba su wani kaso. In an baka kaso kawai san maka aka yi a cikin al'amari. Amma idan ka zo ka nuna naka ne, ka dage za ka karɓa ɗin da gaske kake, to dole in ma ba a baka baka kwato ɗin ba, to za a haɗa da kai a rinƙa damawa da kai, maimakon a ce kawai san maka aka sai yanda ake so da kai.
Farfesa, ganin yadda Wannan manya zan ce ko magidanta waɗanda suka yi mulkin nan sun yi a'a, kama daga gwamna, a minista, su ne suka yi kaka gida a fagen siyasar Najeriya. Kana ganin matasa suna da wani dama duk da ƙoƙarin sun jima suna ƙoƙarin cewa a ba su dama, a ba su dama? Idan suka taso, kana ganin za su samu yadda aka yi kaka gida a fagen siyasar Najeriya?
Kwarai da gaske za su samu, za su iya ɗauko kansu abu. Yanzu misali da na ba da na Senegal, mu dawo kanta ita kanta Najeriya. Ai idan aka duba sanda aka yi gwagwarmayar a ƙwaci mulki a samo wa ƙasar nan 'yanci, duk wa'anda suka yi matasa ne. A lokacin da suka yi duk ba su fi shekaru 20 zuwa 30 zuwa 40 ba. Haka kuma ko lokacin da aka yi mulkin soja, gaba ɗaya kusan shugabannin, in banda ka cire kamar Obasanjo da Abdulsalami, duk kusan wanda suka mulki Najeriya, su Murtala, su Gowon, su a dukkansu suna ƙananan, suna matasa ne suka iya mulkar ƙasar nan. Haka kuma ka duba gwamnoni da aka yi ta yi na baya, duk matasa ne. Abin da ya sa ku suka yi ba wai zama suka ce a ba su ba. Ni ina ta ƙara maimaita wannan. Muddin matasa suna so su yi tasiri, to ba kawai tsayawa za su ce a san musu ba, su ma su shiga a dama da su kuma su ci gajiyar wannan tsari na demokaradiyya wanda aka gina shi a kan jama'a, yawan jama'a shine. To idan suka yi amfani da wannan damar tasu za su iya yi. Wannan ba yana nufin ba za su nema a ba su ba ne, amma da ka ce ka yi bara a san maka, gwanda kai ka tsaya da ƙafa ka ɗebo, ya zama to kai ne za a wa bara ka bayar.
Farfesa, wace hanya kake gani matasan nan ya kamata su bi saboda su da kansu sun kasa tsayawa su haɗa kansu, balantana su tunkari mutanen nan domin neman 'yancinsu?
Na'am. To gaskiya abin nan da matasa zan haɗa har da na da mata ma. Abin da ya kamata su yi shine cewa su shiga cikin al'amarin. Kamar yadda na ce yanzu, idan ka duba manyan jam'iyyun nan, lokacin da za a yi zaɓe, ai a zaɓe da wuce, kamar jam'iyya mai mulki, ai kusan naira miliyan 100 ta sa kuɗin fom. To wane matashi ne yake da wannan kuɗin da shi da ba ma ba shi da aiki, ina zai samu wannan kuɗin yayi? Don haka abin da ya kamata matasan su yi, ko dai su shiga wasu ƙananan jam'iyyu wanda aka riga aka musu rajista, ko kuma a'a, idan an zo da manya da wa'annan manyan wanda suka yi kaka gida, to a zauna a yarjejeniya, ga abun da muke so ku yi, za mu zaɓe ku. Idan ko ba su zaɓe, aka zaɓe ku ba su yi wannan alkawarin ba, to matasan gobe su koma ko dai su wa shugabannin kiranye, don akwai damar tunda suna da yawan ƙuri'a da za su bi in sun haɗa kansu suka a ƙungiyance da yadda za su iya su tsige wanda bai musu abu ba. In kuma har haƙura za su sai zaɓe ya zo, sai kuma su juya su zaɓi wani. Ko duk ma a bar wannan, kamar yadda na ce, su kansu tsaya su shiga wata jam'iyyar, su tsaye da irin nasu kuma su taru su zaɓe shi. Wannan zai tilasta wa su kansu wanda ake ganin su suke danna matasan su ma su bi su, domin ɗan siyasa ba abin da yake tsoro, wasu in ma mai musulmi mai addini kenan, in bayan Allah ba abin da ɗan siyasa yake tsoro illa ya faɗi zaɓe. To kai da kake da ƙuri'a a hannunka, kake da wannan makamin, dan me zai zama to sai an juya ka kamar wata waina? Kai ne ya kamata ka yi amfani da wannan damar ka juya shi ɗan siyasar, ka tilasta shi ya maka abu, domin kai ya san cewa kai za ka ɗora shi ka sauke.
Idan ana cewa Farfesa, idan sun daina bari ana amfani da su kenan a bangar siyasa.
Kwarai da gaske, su daina yadda a amfani da su a bangar siyasa, kuma su daina yadda ana musu wannan ɗauki ɗora, a ce ga wanda za a ɗaura su su dage su ga wanda suke so a yi. Ai daman in kana so ka shiga ɗin, ko da a cikin jam'iyyun ne, ai tun daga ƙasa za ka shiga. Tun lokacin da za a yi firamare, kar ku yarda wai a ce kun tsaya wani ne delegate zai je zaɓen ku ya aje. Ku shiga cikin jam'iyyar tun daga ward, ya zama to sun ƙwace jam'iyyar a wannan gurin tunda su ne da jama'a. Ba za a zo zaɓe ba wani ya naɗa muku wani abu. To tun daga ward in kuka kakkafa ƙungiyoyi da abun nan, kuka karɓi jam'iyyun a hannunku, In an zo ku za ku tsaye da 'yan takara. In an zo zaɓe na abun nan ma ku kuka fitar da 'yan takarar wanda kuke so. In an zo kuma zaɓe na gari, ku kuke da ƙuri'ar da za ku. Amma idan kawai tsayawa za ku yi sai an zaɓo muku daga ward, an ajiye muku, an ɗora muku, sannan an fitar da 'yan takarar, ba yanda za a yi ku samu. Misali yanzu ai an kawo wannan Not Too Young to Run, wanda aka sa hannu cewa yanzu an rage shekaru wa'anda mutane za su iya tsaya.
Turon.
To tun baka koma tun daga jam'iyyar kun ƙwace rushin jam'iyyar ba a nan, to hakan za a yi sai dai a ajiye muku, sai dai ku zama kawai 'yan zaɓe ko kuma a yi amfani da ku wajen banga.
Haka. Farfesa, ganin yadda ake tafiya a Najeriya, wani lokaci ne zai iya ɗauka kafin ƙasar ta hau kan turbar da ake buƙata?
To gaskiya zai ɗau lokaci mai tsaho muddin ba mutane aka zaɓa ba wanda suke da niyya da kishin kuma su fitar da ita daga turba ɗin. Ma'ana zai iya zama a gajeren lokaci muddin muka dage muka zaɓi mutane ingantattu wanda suke da. Idan kuwa muka tsaya da zaɓar 'yan kasuwar siyasa, to zai ɗau lokaci ba za a iya yin shi ba, domin su hannun jari suka sa, ba ta jama'a suke ba, ba ta ƙasar suke ba. Da haka abin da suka zuba su suke ƙoƙarin sai sun ci riba. Da haka in dai muna so mu yi, muna kuma da gaske muke wannan matsaloli mu na Najeriya, da gaske muke muna so mu warware shi, to Allah ya ba mu damar da za mu yi ta cewa mu tsaya mu zaɓi mutane na kirki. Don haka canzawar gaskiya ya danganci ga mu kanmu 'yan Najeriya da kuma nuna gaskiyar da muke da shi wajen zaɓen wa'anda muka ga za su mana. Amma kamar yadda na ce, in za mu ci gaba da zaɓen irin wannan, to gaskiya garin daɗi yana nesa. Amma idan kuwa za mu dage, to garin daɗin yana kusa, domin za mu iya zaɓa abu. Mutane su za su taimaka, su ne za su jagoranci fitarwa. Kuma tunda a demokaradiyya ne, muna da wannan damar mu ɗora mutane ko mu sauke su daga kan kujerar mulki.
Haka Farfesa, kafin mu yi sallama, matasa da sauran 'yan Najeriya, wacce rawa kake ganin ya kamata a ce sun taka domin ɗora ƙasar nan akan turbar ci gaba?
Da rawar da za su taka na farko dai, kamar yadda na faɗa, dole sai sun shiga an dama da su. Ba wai sai lallai mutum ya tsaya a zaɓe ba, a'a, nuna damuwa da kishin da abun da ya shafe shi. Kar kawai halin ko in kula ba ruwansa, daga unguwa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya, duk abun ya dame mu kar mu ja bakinmu mu shiru, kar mu ce wai lokaci ne wannan zai tafi. A'a, mu tabbatar mun matsawa, in ma ba mu da wannan to mun matsawa wakilanmu wanda muka ɗora alhakin nan ba lamba su yi mana abin da muke so. Sannan abu na biyu kuma, dole sai mun guji a ringa amfani da mu, musamman matasa, yanda aka mai da su banga. In an zo za a yanzu misali lokacin da za a yi zanga-zangar nan ta ƙin
Tsadar rayuwa,
yunwa, ta tsadar rayuwa da abu. Ai kin ga wasu matasan aka je shugabannin suka ɗauko wasu matasan suka kawo su, kuma su suka shiga aka zo aka abun nan. Alhali kuwa kowa ya sani matsalar nan da muke fama da ita a yanzu ba ruwanta da addini, ba ruwanta da shekara, ba ruwanta da nau'i, ko mace ko namiji, babba ko yaro, musulmi ko kirista, ɗan kudu ko ɗan arewa, ko kuma bahaushe, bayarabe, kowa ta shafe shi. To maimakon mutane a fahimci wannan matsalar ce ta dame mu, to wasu kawai ana wannan sai a ɗan ba su abu su zo su. Ki duba yadda aka yi a Lagos, inda aka gurare daban-daban aka ba wasu suka ringa tarwatsa mutane kan abin da za a ba su. Irin wannan fa shi yake faruwa in an zo zaɓe, a ɗan ba da abu mutane su kashe, su ƙi yadda da wahalar da suke fama da ita shekara da shekaru, su zo su zaɓi irin wannan. Da haka shi ma muna da wannan gudunmawa. Sannan kuma in mun ƙi yadda amfani da mu, sannan kuma mu yi ƙoƙari cewa kar mu wai mu ta'allaka a kan gwamnati, kowa mu yi ƙoƙarin iya yin da za mu sana'a da za mu tsaya Da ƙafafunmu, kar mu ce komai sai mun je an ba mu aikin gwamnati ko wane ne, da abin da muke da shi kuma mu tattala shi. Sannan koma mai addinin mutum, mu dage da addu'a ga Ubangiji Allah ya ba mu iko kuma ya fitar da mu daga cikin wannan halin da ake ciki.
To amin ya rabi. Farfesa Kamilu Sani Fagge, shirin Gaskiyar Magana na matuƙar godiya da ka kasance da mu, kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki, Binta Aliyu Zurmi da na kasance da ku nake muku sallama. Bisalam.
To madalla.